Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Babu wata alaƙar soyayya tsakanina da Rakiya Musa face mutunci, cewar mawaƙi Hamisu Breaker. Idan kuka kasance da mu, za mu sa muku cikakkiyar bidiyon jarumar inda take sharar kuka kan cewa jarumi Hamisu Breaker ya yaudare ta. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. A juma'an nan ne da ta gabata wani faifan bidiyo ya ɓulla, inda faifan bidiyon yake nuna ficacciyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood Rakiya Musa tana sharar kuka, inda take bayyana wa duniya cewa wani ficaccen mawaƙi ya yaudare ta. Sai dai bayan bidiyon ya karaɗe kafafen sada zumunta, jama'a da dama sun fara zargin Hamisu Breaker ne ya yaudari jarumar. Bayan cece-kuce da ake ta yi a kafafen sada zumunta kan kalaman jarumar, a safiyar yau ne muka samu rahoto daga jaridar Dimokuraɗiyya inda suka yi rubutu kaman haka: Babu wata alaƙar soyayya tsakanina da Rakiya Musa face mutunci, cewar mawaƙi Hamisu Breaker. Tun bayan fallasar wani faifan bidiyo a kafafen sada zumunta inda ke nuna jarumar Kannywood Rakiya Musa tana sharar kuka bayan ta bayar da labarin wani ɓangare daga cikin soyayyarta. A tashar Hadiza Gabon aka yi hira da jarumar Rakiya Musa inda ta dinga sharar kuka kan yadda tsohon saurayinta ya yi mata layar zana lokacin da ta fi buƙatarsa. Bata bayyana sunan saurayin ba, amma sai dai 'yan social media suna ta bayyana sunan Hamisu Breaker a matsayin wanda suke hasashe a matsayin saurayin Rakiya. Sai dai Hamisu Breaker ya karyata batun kan cewa babu ruwan gizo ballantana ƙoƙi, hasali ma babu wata maganar soyayya tsakanin sahi da jarumar. Mawaƙin Hamisu Breaker ya yi rubutu kamar haka: Assalamu alaikum masoyana, tare da fatan kun sha ruwa lafiya. Ɗazu wasu daga cikin masoyana suka ja hankalina akan wannan batu da ike ta yawo kan cewa Rakiya Musa 'yar asalin ƙasar Nijar da ni ta yi soyayya, kuma har na juya mata baya. Sansan wannan maganar ba haka take ba, hasali ma babu wata maganar soyayya tsakanina ni da ita face mutunci. Allah ya kyauta. Duka duka anan muke zuwa muku ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.